Taimaka min don Allah, na tuba. Don Allah taimaka min.
Ya sunanka?
Sunana Haruna, Haruna.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 55.
Ga ka nan wurin mun isko sai an kwantar sai an tayar. Me ya same ka?
Ina da katata ga jikina, sannan sai a yi tsaga min jikina. Kuma da wurin nan wurin ko tashi ban iya yi, ko ɗaga ban iya yi, ko ina. Duk da gidan da nake ma haya, wallahi koro na an kai na suka ce in zo, ƴan uwana suka ce in zo in zauna. To tun da dai harka ta zo ta zo min abin ga. To shi ne nake biɗa alfarma ga al'umma, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah a taimaka min, don Allah na tuba. Don Allah a taimaka min.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan dattijo labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummar mu a shigo domin a taimake shi. Wannan dattijo dai yanzu haka kimanin shekaru ne 52 a duniya, wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya kusan shekara 2 da sun ka wuce baya. Wanda an kai shi asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau, wanda an kai mai aiki a yanzu haka yana fitar da fitsari a ta ciki ne an ka huda. Wanda tun lokacin da an ka mai wannan aiki, ana so a koma a mai aiki na biyu domin ganin cewa tashi ya cigaba da rayuwa tai kamar kowa, to sai dai babu halin da za a mai da shi asibitin. Wanda kamata a ce iri ne a ce yana da 'ya'ya wanda za su kai shi asibiti, sai dai kash. Tun da ya aure Allah bai ba shi haihuwa ba, sai daga baya bayan nan Allah ba shi 'ya'ya ƙwara biyu ko in ce uku, wanda babba daga cikinsu ita ce 'yar shekara 8, sai wannan yaron da muke gani wanda shekara ta har yanzu bai kai shekara 3 a duniya ba, sai wannan wanda za mu iya kira kamar ma jariri yana kwance, wanda ɗan uwa guda a gare shi, shi ma bai da hali, wanda ganin halin da suke ciki, gidan da ma suka haya an ka koro su. Wanda yanzu haka wannan bawan Allah sai an kwantar da shi, sai an tayar da shi, ga kuma yara ƙwara biyu na da su 'yan ƙanana ƙanana. Wanda akan haka ne yasa al'umma wannan unguwa sun ga halin da yake ciki sun ka kira mu domin mu wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma. Mun sani kashi 99 na al'ummar da ke cikin yanayi, in mun nuna muku kukan taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo, wanda wannan bawan Allah ga shekaru ne a ce yana kuka akan halin da yake ciki, to zai iya zuwa unguwar Tudun Kusau a nan cikin garin Gusau domin ya gan shi, ya taimake shi ko kuma a kai shi asibiti domin ganin cewa an mai wannan aikin an ceto rayuwa tai domin ya ci gaba da kula da 'ya'ya nai. Haka zalika ga wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan bawan Allah, kai tsaye na iya kiran lambar wayar mu kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke nesa yana son ya taimaka ma wannan bawan Allah ko da da naira guda ne domin ganin cewa mun kai shi asibiti, kai tsaye zai iya tura tallafi ne wannan asusun ajiya namu na Mai Biredi Charity Foundation mai lambobi kamar haka: 0062413120, ko kuma mu ce 0062413120. Bankin FC ko in ce bankin Stanbic ne, IBTC Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimakawa domin ganin cewa an ceto wannan dattijo daga cikin wannan yanayi da yake ciki. A irin shekaru ne abubuwa sun mai yawa. Na farko ga rashin lafiya, ga rashin abincin da za a ci, wanda kai tsaye mun fara magana da shi amma ya kasa magana yana ta kuka. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi.